Ranar Mata ta Duniya, wato International Women Day, rana ce da ake gudanar da nasarorin da mata suka cimma a fannoni daban-daban na rayuwa, tare da wayar da kan jama'a kan matsalolin da mata ke fuskanta. Ana gudanar da bikin wannan rana ne a duk ranar 8 ga watan Maris a duk shekara. Ranar ta samo asali ne daga gwagwarmayar mata masu himma a ƙarni na 20, musamman a ƙasashen Turai da Amurka. A ranar 28 ga watan Fabrairun shekarar 1909, an fara bikin Ranar Mata a Amurka bisa shawarar jam'iyyar gurguzu. Daga baya, a shekarar 1910, wata 'yar siyasa daga Jamus mai suna Clara Zetkin ta gabatar da shawarar yin ranar tunawa da mata a taron mata na duniya da aka gudanar a Copenhagen a Denmark. An fara bikin ranar a hukumance a ranar 1911 a ƙasashen Australia, Denmark, Jamus da kuma Switzerland. Muhimmancin ranar ya haɗar da taya murna da yaba wa mata bisa gudunmuwar da suka bayar a fannoni kamar na siyasa, tattalin arziki da kuma tallafawa al'umma. Jan hankali kan cin zarafi da wariya da mata ke fuskanta a duniya, ƙarfafawa mata gwiwa domin samun damarmaki a rayuwarsu, faɗakarwa kan batutuwa kamar ilimi, lafiya da kuma 'yancin mata. Idan muka waiwaya, akwai tarin mata da suka taka muhimmiyar rawa wurin bayar da gudunmuwa ga al'umma. Daga cikinsu akwai Sarauniyar Zazzau Amina, wadda ta kasance mace mai jarumta wadda ta jagoranci yaƙin masarauta. Nana Asma'u, wadda ta kasance ɗiya ga Shehu Usmanu Ɗanfodiyo, malama kuma marubuciya mai sanar da ilimi. Malala Yusuf daga ƙasar Pakistan, wadda ta kasance mai fafatawa wajen tabbatar da 'yancin ilimin 'ya'ya mata. Fauziya D. Suleiman, wadda ta kasance mai kishi da kuma taimakon al'ummar da ba su da ƙarfi. A kan haka ne, saboda murnar wannan rana ta duniya, muka ji ta bakin wasu daga cikin mata domin cewa ko su waye allon kwaikwayonsu a ranar mata ta duniya.
Gaskiya zan iya cewa macen da tafi kowace mace, ko in ce abar koyi na, zan iya cewa ita ce mahaifiyata. Hajiya Amina Muhammad Inuwa, gaskiya ita ce abar koyi na, sabida mace ce mai jajircewa wajen kula da iyalanta. Sannan mace ce mai jajircewa wajen neman na kai. A ko da yaushe kuma maganar ta ku tashi ku nema, ku tashi ku nema. Sannan kuma abin da ya fi burge ni da ita shine yadda take jan duk wani wanda ya raɓe ta, za ta ja shi a jikinta. Yanda take ɗaukar 'ya'yan maƙwabta, in kika ga yadda ake dabdala a gidanta, 'ya'yan maƙwabta tun daga safe har dare, abin zai baki mamaki.
A wannan rana ta mata ta duniya yau, allon kwaikwayo na mutum ɗaya ce tal a duniya, wato mahaifiyata. Na zaɓi mahaifiyata ta zama allon kwaikwayo na ne a dalili da irin halayyarta, zumunci, kyautayi, kyautata mu'amala, mai da komai ba komai ba a cikin wannan rayuwa da a kullum da koyaushe nake roƙon Ubangiji ya san mun wasu daga cikin halayenta, ya sa in zama kamar ita, ya kuma jaddada mata rahama.
Alhamdulillah, ina farin ciki sosai da zuwan wannan rana ta Ranar Mata ta Duniya. To, abin da zan iya cewa a kai gaskiya, macen da ta kasance abar koyi a gare ni ita ce mahaifiyata. Ba don komai ba saboda wasu abubuwa guda uku da nake so na yi koyi da ita domin halayenta ne na gari. Na farko dai gaskiya mace ce mai haƙuri, sannan tana da ibada. Mace ce mai ibada sosai da sosai. Abu na uku shine kyauta. Gaskiya tana da kyauta sosai saboda abin hannunta bai rufe mata ido ba.
Matan dai na ci gaba da bayyana yadda ranar take da muhimmanci a wurinsu, tare da bayyana wa duniya ci gaban da suka samu ta kowace fuska. Hassana Suleiman Matazu, MAB Hausa TV.